Labari kai tsaye daga ƙasar Saudiya, wato ƙasa mai tsarki kenan, inda alhazai suka kammala duk wasu ayyuka na ibadu, a inda kuma aka sami wata shahararriyar mata da ta fito daga jihar Zamfara, inda Allah ya yi mata gamdakatar ta tsinci wasu maƙudan kuɗi wannan darajar su ya kai darajar naira miliyan 56 kimanin kuɗin Najeriya, inda ta tsinci wannan kuɗi ne bayan da ta kammala aikinta na hajji baki ɗaya. Hakan bai sa ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta yi tattaki ta mayar da kuɗin nan zuwa ga mai shi. Yanzu ku gyara zama domin jin cikakken rahoton dangane abin da ya faru da wannan baiwar Allah. Ɗaya daga cikin alhazan Najeriya ta mayar da wasu kuɗi kimanin dala 80,000 da ta tsinta a can ƙasa mai tsarki, wato Saudi Arabia. Wata hajiyar Najeriya kamar daga cikin ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara mai suna Aishatu Eguru a cikin Nahuce ta mayarwa mai kuɗin dala 80,000 kimanin naira miliyan 56 kenan da ta samu a cikin ƙasar Saudiya, inda mutane da dama ciki kuwa har da Larabawa wanda suke ganin haƙiƙa wannan mata ta kai abin a jinjina mata, domin kuwa a irin halin da mutane suke ciki da kuma yadda zukatan mutane ke samun rauni dangane da abin da ya shafi kuɗi, ta ƙeƙashe zuciyarta ta kuma rufe duk wata hanya da ke cikin zuciyarta da za ta kawo mata wani tunani na daban. Ina ta ɗauki wannan maƙudan kuɗi kacokan ta miƙa su zuwa ga sauran mahukunta domin a bincika a samu mai wannan kuɗi. Ina ba a sha wahala wajen gano mai wannan kuɗin ba, domin kuwa shi ma ya kasance yana cikin wani sansani ne wanda suke kusa da kusa. Hakan ya sanya ta samu yabo daga wajen Larabawa da kuma mutanen ƙasa Najeriya baki ɗaya, wanda a halin da ake ciki a yanzu wasu sukan yi tattake zuwa sansaninsu domin a jinjina ma ita wannan mata, sannan kuma a yi mata godiya da irin hali da ta nuna mai kyau, domin kuwa mutanen ƙasa Najeriya wasu suna ganin cewa wannan mata ta kasance wata mata ta daban, domin kuwa duk inda a samu ɗan Najeriya ana ganin ba a iya samun irin waɗannan mutane da yawa a cikinsu, domin irin ɓata gari da ƙasa Najeriya take da su a ciki, ko kuma wasu suna ganin hakan ya biyo bayan irin tarbiyyar da ita matan ta samu ne daga gidansu ko kuma wurin mijinta, domin ba ta kasance cikin mata marasa tarbiyya ba, domin kuwa wannan ta kasance uwa ce kuma dattijuwa wacce take da dattako matuƙar gaske, domin yadda mutane suka ikirari cewa kuɗi wanda ya kai kimanin naira miliyan 56 ya kai wani kuɗi da za a iya dogara da shi, amma ita kuma ba ta yi duba da irin yawan kuɗin da ta samu ba, ta yi amfani da cewa wannan kuɗi ba mallakinta ne ba, ita ma kuma tana iya zubar da nata, don idan ta nuna hali mai kyau, hali na gari shine zai sa ko da nata ya bata ko na waninta, za a iya Allah zai iya maidowa da mai shi, domin kuwa wannan shine halin kirki wanda ya kamata kowa ya yi koyi da shi. Wannan mata ta kasance 'yar cikin jihar Zamfara, wato a cikin lokal government ɗin Bungudu, ina ta fito daga wani yanki da ake kira Nahuce. Mazauna yankin ta ƙasa Najeriya sun yi alfahari da hakan, domin kuwa wannan mata da ta fito daga yankinsu ta sake sa sunan yankinsu ya fito, kuma abin da ya fito da sunan shine abu ne na kirki da ita wannan uwa mahaifiya ta aikata a can babban birni, wato ƙasa mai tsarki kenan, inda ba ma mutanen ƙasa Najeriya ba, mutanen ƙasashe daban-daban sun yi koyi da irin halin da wannan mata ta nuna dangane da irin abin da ya faru na mayar da wannan kuɗi. Ta ce ita kuɗi a wannan hali da ake ciki yanzu ba damuwanta ne ba, domin kuwa ta je babban birni ne, wato ƙasa mai tsarki, domin gudanar da ibada ka'in da na'in, don haka ba kuɗi ne a gabanta ba. Hakan ne ya sanya ta ba ta yi ko ɗis ko girgiza don ganin cewa ta tsinci wani kuɗi da ya haura ma wani adadi, ta ɗauki wannan kuɗi ta mayar da shi hannun da ya dace.
Domin a samo wanda yake shine mallakinsu. Hakan ya sanya ta samu goyon baya da kuma wasu kyaututtuka da dama domin haka.